Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorial akan dukkanin abubuwan da suka danganci cryptocurrency kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. So yau kuma muna bayani ne akan abin da ya danganci wato forex trading. So abin da ba ku sani ba shine muna so mu ƙoƙari mu sanya deposit a cikin wato account ɗinmu na wato Lite Forex. Although ina da capital a ciki, but now I'm going to add another capital domin ya zama na cewa proof of you to know that muna sanya kuɗi a ciki domin mu rinka yin trading da shi. A halin yanzu I'm going to transfer 50,000 naira to this account. Already I have money in my account with Lite Forex. So wannan anan inda ake sa description na kuɗi ne idan ka tura. So now I'm going to send them 50,000 naira, sai mu ga nawa za su bani in dollars. Idan na tura musu 50,000 naira, zan samu 90.91 US dollars kenan. So now is good. So I'm going to transfer this amount of money to the broker account. Sai mu tsaya mai holding mu ga me market za ta gabatar da mu a halin yanzu. So now zan yi copy din wannan account din ne, sai yanzu in tura musu kuɗi kamar yadda kuke gani aka yanzu. Idan na tura, I will update you and I will show you, in ce muku na tura, sai mu jira mu ga me zai faru, a yaushe za su min updating din wallet ina bayan na tura account kuɗin a cikin account ɗinsu, da kuma yaushe zai shiga cikin wallet. So zan sa new beneficiary, gashi daga GT Bank ɗina. Yanzu zan zo in tura musu wannan kuɗaɗe da kuke gani. Gashi na account ɗina number 01 394 394 650 52. So now gashi nan zai bani sunan nan ya riga ya fito da Tradeland Global Link Limited. So in ka ga wannan sunan, sai ka zo wajen amount, sai in sa 50,000 da nake so in tura musu. Kamar yadda kuke gani a gashi nan zan tura musu wannan kuɗaɗe. Yanzu kuma a nan wajen remarks ɗin sai mu sa musu wato a wajen remarks ɗin me ya kamata mu sa? Sai mu sa musu wato a login data sun mu MT4 ECN, sai mu sa sunan ka kawai, za ka rubuta Abdulrahman kamar yanzu kuke gani. Shikenan, na riga na sa description ɗina, sai ne marking ɗin shi kamar yadda kuke kamar yanzu na riga na tura wannan kuɗin zuwa wannan account ɗin. So za su mun generating wannan code ɗin nan, gashi nan irin shi ne. To amma akwai lambobin da suke bambanta, akwai lambobin da suke bambanta. Gashi nan 1 2 4 5 6, nan kuma nawa ne? 1 2 3 4 5 6 9. Idan na sa 1, na zan cire 1, sai mashi 5. Guda nawa ne? 1 2 3, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 2 2 0 2 0, sai nan wannan 8 ɗin 2 2 0 1 4 ne, 2 1 1 4 2 1. Done. Sai ne editing, sai na zo na danna haka. So the deposit has been sent successfully sent. So idan suka ga dama za su zo su adding ɗin shi a cikin wato Lite Forex account na. So za mu ci gaba da jiran shi mu gani yaushe za su sanya wannan kuɗaɗen. Da zaran sun zuba kuɗin a ciki, it will update automatically, zai update wato wallet ina. Ina fata an fahimta. So now in ba ku manta ba, 90 for something US dollars na sa. So haka ake transaction. Idan ka sa kai wannan abin already, nan da ɗan anjima kaɗan za ka sun yi updating ɗin wallet ɗinka, alamar kuɗinka ya riga ya shiga kenan. You have successfully deposited some amount zuwa wato wannan broker ɗin. Ina fata an fahimta. So now wannan tutorial na gabatar da shi ne domin wato waɗanda ba san yadda ake deposit a cikin wato Lite Forex ba su iya kuma su san yadda ake yin shi. Ina fata an fahimta. So wannan number na da kuka na sata wato wannan wajen, already na riga na yi typing ɗinta. So kai ma idan ka fara typing ɗinta once in a while, saboda ni ina saving ɗin shi ne, shi yasa kuka ya ɗan yi saving ɗin. So if you don't save it, ba zai saving ba. So in farkon yi ne naka, sai ka zo ka sa shi, kai saving ɗin shi, sai ka bar shi. Ina fata an fahimta. So insha Allah gashi nan shikenan, na riga na gama. I will wait till su mun deposit ɗin account ɗina, then I will continue insha Allah. Da wannan nake cewa sai anjima na fito. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da wannan nake cewa sai anjima na fito. Bye bye.